من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna cikin safiyar ranar Laraba, wanda watan Ramadana mun ɗauki azumi na huɗu kenan koma na biyar, na biyar a bana a hijira 1443, daidai da 6 ga watan April na miladiya 2022. Muna cikin Suratun Nisa'i a darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun fara faɗar Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake cewa: "Inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, inna Allah ni'ma ya'idhukum bihi, inna Allah kana sami'an basira." Mun yi wannan aya gwargwadon hali ga abin da ya sawwaka, mun bata abin da ba a rasa ba na haƙƙi. Yau za mu tashi: "Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum." Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول، فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله، إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira muminai kira bai ɗaya a matsayin su ne masu amsa kira, kuma su ne waɗanda ke amfana da abin da aka karantar da su. Shi yasa ba ya ayyuhan nasu ba, ko ya ayyuhan ladhina kafaru, ko ya ibad. Allah cewa ya ayyuhan ladhina amanu. Kalmar ya ayyuhan ladhina amanu, ai ya ku waɗanda kuka furta imani da kalamin bakinku, kuma kuka sanya imani a cikin zuciyoyinku, sannan kuma kuka zamanto imani ya bayyana a cikin ayyukanku na rayuwarku na yau da gobe. Kenan kira naki ne, naku ne, da ku ake. Akwai wani sahabi, Ibn Mas'ud, ya ce in ka ji Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, to ka sauri ka saurara, domin duk abin da zai biyo gaban ya ayyuhallazina amanu alkhairi ne. Ko dai an hango wata matsala ne za a ce maka ka ɗauki mataki, ko an hango za ka kauce a ce ka gyara tsayuwa, ko kuma an hango alkhairi a ce ka riƙe shi. To yau da Allah ya kirayi muminai sai ya ce ati'ullaha, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ɗa'a, ɗa'a ga Allah cikin umarni, ɗa'a ga Allah cikin abin da ya hana, komin daɗi, komin tsanani, komin bauri, komin ɗaci, komin ƙunci, komin yadda bai maku daɗi ba a rai. Misali, Allah da ya ce mumina ta sa hijabi, zai yiwu yanzu lokaci ne na zafi, ta ji to wai ba relief, ta ji to wai yaya abun, har ta kai ga faɗin abin da munafukai ke cewa la tanfiru fil harri, kada ku fita cikin zafi. Allah sai ya ba su amsa ya ce qul naru jahannama ashaddu harra, a gaya masu wutar jahannama ta fi zafi.
Saboda haka in kina neman tsari da wutar jahannama, ba za ki damu da zafin yau ba ko kuma yanayin yau ba, za ki kalli wancan zafin lokacin da zai zo babu wani sassauci. A taƙaice dai, Allah da ya kirayi muminai nan sai ya ce su ma Allah ɗa'a, su ma Allah ɗa'a fil manshat wal makra, cikin abin da ya yi daɗi da abin da bai masu daɗi ba. Akwai sauƙi ka bi Allah cikin abin da kake so, amma inda matsalar take, ka bi Allah cikin wanda ba ka so. Misali, kowa yana son a masa abin kirki kuma yana ganin a bi Allah cikin yin wannan abin abu ne mai kyau, amma shi ya yi abin da ake nema, to nan kuma yana ganin wannan ba haka ba. So ana son ati'ullaha, kuma Allah ɗa'a cikin abin da ya yi maku daɗi da ma wanda ranku baya so. In dai Allah ya ce a yi kaza, to bai kamata a same ki kina yin sanyi-sanyi, kina wani turjiya, kina ja da baya, kina kasala, jikinki ya ƙi amsa, ya ƙi miƙa wuya. A'a, ai ma Allah ɗa'a ne bai ɗaya, kamar yadda Allah ya ce udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci, ku yi aikin musulunci bai ɗaya, babu karkata ga abin da ran kuke so da kuma wanda zuciyarku ta natsu da shi, amma wanda ranku baya so ba kwa yi. To ati'ullaha, kuma Allah ɗa'a, abin da Allah ya ce ku yi ku yi, wanda ya ce ku bari ku bari. Ko nawa za ka samu cikin abin da Allah ya haramta maka ya ce kar ka yi, to kar ka yi shine zaman lafiya, ko da za ka zamna cikin talauci. Kamar yadda idan ya ce ka yi ka yi shine zama lafiya, ko da ka yin nan zai sanya wani ya ta ganinka kamar ka yi saurin miƙa wuya, ka yi saurin sassaukowa, sai ka ce ni ba komai ya sa na bi ba saboda Allah ya ce. Kuma yayin da aka samu mutum mai girmama umarnin Allah, mai yi ma Allah ɗa'a cikin jin daɗi, ba yana yi ba kamar tilasta masa akai, wannan mutum shine Allah zai so fiye da kowa. Don haka aya bayan ta kira muminai sai ta ce umarni na farko da ake ba muminai shine su ma Allah ɗa'a. Idan an ce su ma Allah ɗa'a, wannan ya ƙunshi dukkan abin da Allah ya ce su yi su yi. Ko yaya kike ganin wannan abin bai dace da zamani ba, ƙawayenki za su yi ta surutu, za su ga wai har da ke ma hajiya a irin wannan yanayi. Kake damu da su, tunda Allah ne ya ce to ana gabatar da umarnin Allah a sama da na kowa. Idan Allah ya ce to ana ma Allah ɗa'a sama da kowa, kuma ki bi Allah, ki so ƙulla alaƙa da Allah, ko da duk duniya za a ƙyamace ki. Sannan ki ƙyamaci saɓa ma Allah, ko da saɓa ma Allah nan shi zai jawo duniya ta ƙaunace ki. Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzo ya kamata ki nemi zaman lafiya da umarninsu da hane-hanensu in dai ke mumina ce. Kuma la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba wani wanda zaki ma da'a, ko ƙawarki ce ko makwabciyarki ce, in dai wannan abin da take gayyata ki zuwa gare shi saba ma umarnin Allah ne, ba a ma kowa da'a. Umarnin Allah na gaba da umarnin kowa, girman Allah na gaba da girman kowa, darajar Allah na gaba da darajar kowa. Kina tsoron Allah sama da tsoron kowa, kina ganin kwarjinin Allah sama da kwarjinin kowa. Saboda haka Allah na gaba a zuciyarki sama da kowa, dan kaushi ya halicce ki, duniya ba wanda ya halicce ki. Shi ya azurta ki, duniya ba wanda ya azurta ki. Shi ya baki lafiya, duniya ba wanda ya baki lafiya. Shi ne yake baki numfashi ba don kin saya da kuɗi ba. In kun ƙirga ni'imomin Allah a kan ku ba sa ƙididdiguwa. Akan haka yayin da aka ce ya ayyuhallazina amanu ati'ullaha, ya ku muminai kuma Allah da'a, kada ki zaɓi wace da'a za ki yi ki kuma yadda wata wadda ba ita ba. Dukkan abin da Allah ya ce farilla ne, wajibi ne, Ya ɗora a kan ki, kakki tsaya sauraron kowa na zai so in nayi, ko wance za ta ji daɗi in nayi, ko ya za a kalle ni in nayi. Kakki saurari kowa game da Allah. Ko shawara ba a yi, ko shawara ba a yi. Ina gana gaya muku a tafsirin bara kissan Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, lokacin da aka samu ganima ta yaƙi da aka dawo, Nana Aisha sai ta aika zuwa ga ma'aiki alaihi salam cewa ita da sauran mata suna ganin a ɗan ƙara masu awo, a ɗan canza masu yanayi, a masu wani abu na 19 ta arziki wanda ya fi wanda suke a kai, su ma su shigo gari, su ma su kama da na zamani. Ma'ana kamar mace ta ce a canza mata kayan ɗaki, a canza mata mota hawa, a yi mata abin da ake masauran mata. Sai Allah ya saukar da aya a Suratul Ahzab: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kun. Ya kai manzo, ga yama matanka idan duniya ce ta tsone masu ido, to su zo su amshi duniya, amma za su rabu da manzo, ba za su mutu ba a matsayin matan manzon Allah. Wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu wa daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Amma idan Allah da gidan lahira ne gabanku, to Allah ya tanaji abin da kuke nema a wancan gidan na aljanna. Nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma matansa kowace ta je ta yi shawara. Allah ya ba shi umarni, idan duniya suke so ya ba su duniyar ya sake su, in kuma Allah suke so to ya zamna da su cikin maneji da yanayin yadda ake. Haka Allah ya so a kasance, haka ya tsara kuma haka ya kaddara. Don haka sai ya fara da 'yar gaban goshi na Aisha, ya ce Allah ya ce ki je ki tambayi iyayenki shawara, shin hal turidina Allah wa rasulahu wa daral akhirah aw turidina alhayata dunya wa zinataha? Kina son Allah ne da manzo da gidan lahira, ko kuwa ƙawar duniya kike so da ababen ban sha'awa irin nata? Da haka in wannan kika zaɓa to za a baki, amma za ki bar gidan. Za ta yanke hukunci, sai ma'aiki ya ce a'a, ki tambayo iyaye. Kuna ji na? Ki tambayo mama, ki tambayo baba, ki ji wace shawara za ki ɗauka. Nan take na Aisha, abinda ake so duk mumina ta faɗa, sai ta ce yanzu tsakanin Allah da manzansa da gidan lahira a bani zaɓi, ko shi ko duniya, a ce har sai na nemi shawara ga wani? Na zaɓi Allah da manzansa da gidan lahira, ba zan nemi shawarar kowa ba, Allah na gaba da kowa. Idan kun fahimci wannan, za ku ga ta buɗe muku kuma mata ƙofa akan cewa ba ma compromise tsakanin duniya da abin da ya shafi al'amuran lahira. Duk sadda wani abu ya gitta, ko duniya ko lahira, ko kallon wani kake, lahira za ki zaɓa. Don haka Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah, ya ku muminai kuma Allah da'a. Wannan da'a ku yi ta ran kuna jin daɗi. Kuskure ne mace tana bin Allah ran tana ɓaci. Kamata ya sadda za ta bi Allah ta yi shi tana cikin farin ciki. Yanzu misali da za ki kabbara sallah amma ranki a ɓace, sallah nan yin ta kike kamar an ja akuya za a kai mayanka ƙiriri, ba dan kina so ba, dan dai ba yadda za ki. Kina yin ta rabi bacci rabi kasala. In kika auna za ki ga wannan Ƙur'ani ya ba da ma'aunin sallan munafiki ita ke haka: wa idza qamu ila salati qamu kusala. Amma a asali muminai in suna sallah garɗin sallah suke ji, daɗin sallah suke ji. Yadda kika san mace ta cika gida da ƙawaye ana biki, ya za ki gwada farin cikinta? Za ki ganta huska kamar an kunno wuta, ko ina fara'a take, ba mai ba ta haushi. Wata ma ba ta tunawa da bata ci abinci ba sai rana ta faɗi, sannan za ta tuna, oh, kaga hidimar biki, ashe ma ban karya ba tun faɗa zu tun jiya. To kamar haka ake son farin cikin ki ya ɗore yayin da kike ma Allah biyayya. Ki yi ta kina jin daɗi, ki yi ta kina jin garɗi.
Saboda duk duniya ba wanda ya maki gata kamar Allah. Yanzu shi kike yin ƙoƙarin maida ma biki, shi kike ƙoƙarin yi ma biyayya, sai ya zamanto kamata ya ki yi shi cikin jin daɗi da farin ciki da murna da walwala, ba da baƙin ciki da tashin hankali da kunci ba. Kina ni dai wallahi dan dai Allah dai ya ce a ce a dai kaza, amma ni wallahi abin nan ni dai Allah ya gani, Allah ba na so. Akan bin Allah, a'a. Ati'ullah, Allah ya ce kuma Allah biyayya. A nan gurin kake ga ko da biyayya ga mai gidanki ki ce, "O aini da dai wani ne aka ce na masa biyayya, amma wannan mutum a yanayin yadda ni na samu kaina a gidansa, to wallahi ko mala'ika Jibrilu ya sako ya ce Allah ya aiko shi guri na in ma mijina biyayya, in dai wannan mutumin ne, to sai dai a canza. In aljanna ce za a ban in nai masa biyayya, to sai ta ce sai dai ta dawama a wuta." Akwai masu wannan muguwar zuciyar. To nan Allah kiran ku yake ku bi Allah, kuma ku bi Allah bi wanda yake ba na ganin ido ba. Akwai masu bin Allah gaban mutane, amma da sun keɓance inda babu kowa, to 'yan iska za ka gansu, 'yan duniya, mujrimai, fasikai, amma gaban mutane farfarfar, ki ganta tana sumumuka sau kamar wata ta kirki, amma a gaban mutane ne. To nan ana nufin yi ma Allah da'a inda ba kowa kwatankwacin yadda kike masa da'a inda kowa yake nan. Yi ma Allah da'a garin da ba a san ki ba kamar yadda kike ma Allah da'a a garin ku. Yi ma Allah da'a a inda babu kowa, babu haske, babu mai ganin ki sai shi Allah, kamar yadda kike da'a ga Allah inda ake ganin ki, inda ke da haske, inda aka san ki, inda aka sa maki ido. Da'a ga Allah tana bukatan ikhlasi. Ka yi abun dan Allah, ka yi abun saboda Allah, ka yi abun dan neman yarda Allah. Kun ga hatta Ramadana, Allah cewa ya man qama Ramadana imanan wa ihtisaba, man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaba, man sama Ramadana imanan wa ihtisaba. Duk wanda yayi al'amuran ibada na Ramadana yana mai yarda Allah ya sa shi yayi wannan abun, kuma yana mai kwaɗayin lada, to wannan kam ya samu gafarar zunubansa gaba ɗaya. Allah ya datar da mu. Bayan da Allah ya ce ati'ullaha, sai ya ƙara da na biyu ya ce wa ati'ur rasula. Ku lura nan gurin kalmar iri ɗaya, kuma Allah ɗa'a kuma kuma manzo ɗa'a, yana nuna manzo ɗa'a shi bata sha bamban ba da yi ma Allah ɗa'a. Allah ya ce mai yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzo ya bi Allah ne. Kenan wanda ya saba ma manzo ya saba ma Allah ne. Shi yasa nan sai aka haɗa biyu, ku bi Allah, ku bi manzo. Ko a kalmar shahada haka suke a tare, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ma'ana ba wanda zan bauta ma sai Allah, amma kuma bautan nan gwargwadon koyarwar manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sanya haɗa ɗa'an nan guda biyu ita ce za ta baka ɗa'a kammalalliya. Zan tambaye ki, ke ma kya iya tambayo na. Na san yadda ake ma Allah ɗa'a, to ya zan yi ma manzo shi kuma ɗa'a? Ba komai ba ne ba illa sadda kika tashi yi ma Allah ɗa'a, to ki yi ɗa'an nan yadda manzo ya koyar, shi kenan kin ma manzo ɗa'a. Sannan shi ɗa'a ga manzo ta ƙunshi abubuwa guda huɗu. Abubuwa guda nawa? Na ɗaya, gaskata labarin da ya ba da a hadisan shi. In kika gaskata labarin da ya ba da a hadisan shi, baki ƙaryata ba, to kin ma manzo ɗa'a. Na biyu, kada ki aikata abin da ya hana, ya yi tsawa. Sannan ki aikata abin da ya yi umarni da shi a hadisansa, kuma ki yadda da abin. Don wata za a ce mata hadisi ne, ta ce tab, hadisin ai ba a zalimi ba ne da zai ce wai ni in zama mai adalci ko ni in yi kaza. Saboda ɓacin ran ta, sadda za ta mai da martani a cewa ma'aiki ya ce, sai ki mamakin kalamin da zai fito bakin wasu mata.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gwama ɗa'ar manzo da ɗa'ar sa shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, domin abu ɗaya ne. Waye ya aiko manzon? Allah ne ya aiko shi. Da meye ya aiko manzon? Saƙon Allah ne ya aiko shi. Shi ya sanya idan ka ji manzo ya faɗi abu kaza, to Allah ne ya faɗa, amma sai ma'anar ce ta zo ga ma'aiki, yanzu shi ya furta da lafazinsa. Da wannan za ku gane tsakanin hadisi da ƙur'ani bambanci ba wani ba ne illa cewa dukkan su wahayi ne daga Allah. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Manzo baya faɗin shaci faɗi ko wasu maganganu marasa saiti. Duk abin da ya faɗa, Allah ya ce wahayi ne ya yi masa. Kenan hadisi wahayi ne, ƙur'ani ma wahayi ne. To idan har an haɗa biyu cewa duka wahayi ne, shine nan ya sa Allah ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasul. Akwai ababen da zai zamanto wasu su ga kamar cewa ɗa'ar Allah ta sha bamban da ɗa'ar manzo. A'a, abu ɗaya ne. Ba wata ɗa'a ba ce ake ma manzo wadda ba a ma Allah, ko kuma wadda ta sha bamban da yi ma Allah ɗa'a. Shi ya sanya duk abin da za ka yi ma manzo da sunan ɗa'a, za ka yi shi ne a matsayin neman yarda Allah, ba wai za ka yi shi ne a matsayin neman yarda shi manzon ba. Don haka a nan ba manzo Allah ba ne. Kuna ganewa? Akwai waɗanda hamma wanda ba musulmi ba suke cewa, to ai kuma a musuluncin alloli biyu ne, ati'ullaha na biyun kuma ati'ur rasula. Kun ga ga Allah Allah, ga Allah manzo. Haka ne? Kuskuren fahimta ne. Nan abu ɗaya ne ake nufi, cewa shi Allahn da ya aiko da yi masa ɗa'a, sai ya aiko shi ta hannun ɗan aikensa. Wannan ɗan aike shi ne in ka bi kamar ka bi wanda ya aiko shi kenan. Kuma shi ɗan aiken bai da wani abu gaban kanshi da zai ce ai wannan nauni, wannan kuma na Allah na ne. Ma'aiki bai taɓa cewa ai man nan kaza ba, shi kuma Allah ai masa kaza. Duk abin da za a yi ma ma'aiki yana da alaƙa da yi ma Allah. Shi ya sanya wani ya zo ya ce in dai Allah ya ga damar abu, kai kuma manzo ka yadda, to abin zai abku. Sai ma'aiki ya dakatar da mai wannan magana, ya ce kai, kakka sake ka haɗa ni da Allah a matsayin abu ɗaya. Ma'ana kakka sa ni abokin tarayya cewa ni ma wani Allah ne mai zaman kanshi bayan Allah yana Allah. Ƙul ma sha Allahu faqat, ka ce in Allah ya so kaɗai, ni ba kowa ba ne illa mutum bawa. In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina allazi anzala ala abdihi alkitaba. Allah ya kira manzo bawansa. Saboda haka manzon Allah a zatinsa, a gaba ɗayan siffofin shi, babu inda yake a matsayin Allah. Za ku ji wasu daga sufaye suna ƙoƙarin cewa wai in ka tashi martaba manzon Allah sai ka kai shi daraja Allah. Yaya ake a kai shi daraja Allah? Shine ka ce ai da al'arshi da wuta da aljanna da haske da duhu da sama da ƙasa da kogi da taurari, duk an halicce su ne da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in kai mashi wannan siffantawar, sai ka ga akwai waɗanda suke 'yan haƙiƙa a yanzu, wata aƙida ce da ta zo ta zamani, wai in ka riƙe manzon Allah a soyayya, ko ba ka sallah, ka riga ka shiga aljanna ka gama. Kun san wannan kuskure ne babba. Akwai mata masu wannan, akwai maza masu wannan aƙida. ‘Yan uwana, ba komai ake yi ba da sunan soyayya ga ma'aiki sai in bai saba ma Allah ba. Shi yasa za ku ga a tarurrukansu ana yin wasu abubuwa na saba ƙa'ida. Amma dai ki sani ‘yar uwa, manzon Allah ba Allah ba ne. Ku riƙe da kyau, musulmi ba mushrikai ba ne. Allah shi ne kaɗai Allah, manzon Allah ba Allah ba ne, don haka ba alloli biyu gare mu ba. Shi yasa wasu suka ce ma ai wai ko cewa aka yi alif lam mim alloli biyu kenan, alif Allah, mim Muhammad, saboda haka alloli biyu ne. To sadda aka ce mim sad kuma fa, alif lam mim sad, Nan kuma guda nawa ne? Farkon Shura za ka gansu guda shidda nan kuma. Nan ya za ka ce? Da haka dai wannan babu wani abin da za ka ɗauka abu mai ma rikitarwa bare har ya ɗauki hankalinka. Duk yadda za ka so manzon Allah, za ka so shi ne soyayyar da Allah ya ce a masa. Mun gane? Na ce abu huɗu shine soyayyar manzon Allah. Na lissafa nawa? Na ɗaya, yi masa ɗa'a cikin umarni. Na biyu, nisanta abin da ya hana. Na uku, gaskata abin da ya faɗa. Na huɗu, ka abauta ma Allah sai da koyarwarsa. Kuna ji na da kyau? Wannan in ka haɗa su shine yi ma annabi ɗa'a, shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe sai Allah ya karo ulul amri, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ku mutane muminai, yadda kuka ma Allah da'a, kuka ma manzo da'a, to kuma ku yi ƙoƙarin biyayya ga wanda suke ɗauke da sha'ani a cikinku, jagorori a cikinku. Mace kakab a jagororin duniya babu sama da mijinta a gare ta. Saboda haka ayan nan za ta iya kasancewa in kin bi Allah kin bi manzo, ba abin da ya rage illa ki bi miji. Ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. A asali ulil amri ana nufin shugabanni, shugabanni masu ɗauke da gudanarwa a ƙasa sun cancanci yi ma biyayya. Duk wanda kika ma mubaya'a ya zama shugaba, to yana buƙatar biyayya, kuma komin ɓacin rai da yanayin yadda yake. Bari in ba ku wani abu da zai ba ma mata mamaki. Kun san ulil amri minkum da Allah ya ce ya shafi uwar gida a gida yayin da ke kike amarya? Wata tana ɗaukar uwar gida dan me za ta zama ulil amri? Abokiyar dambe ce, abokiyar gatsine ce, abokiyar yarfar da magana ce da baƙaƙen maganganu. Ba haka ba ne. Tunda dai ta riga ki shigowa gidan kuma ta san abin da baki sani ba, an ji miji ɗaya kuke aure, amma ita ɗin nan shugaba ce. Shi yasa a Hausa ake cewa uwar gida a ce amarya, ko Turawa su ce senior, junior. Akwai wadda take ta sama babba, akwai kuma mai biye mata. To Allah ya ɗora maki girmama ta gwargwadon girman da Allah ya bata, kimanta ta gwargwadon kimar da Allah ya bata, magana mai daɗi, sauraron kalamanta, biyayya ga wanda ya cancanci amma biyayya. Amma fa ku lura nan bayan an ce ati'u Allah, ku lura da kalma ati'u, ku ƙirga min ati'u Allah ta zo a haƙƙin Allah, ati'ur rasula ta zo a haƙƙin manzo, amma ulil amri sai aka ce wa ulil amri minkum, ba a ce wa ati'u ulil amri minkum ba. Kun san me yasa? Saboda su ulil amri ɗa'arsu tana rataye ne da ɗa'ar Allah da manzo. Kamar yana nufin ku bi ulil amri in sun bi Allah da manzo, ku saba ma ulil amri in sun saba ma Allah da manzo. Kenan ba ana nufin ulil amri suna da ɗa'a tasu ta kansu ba, ko da ya saba ma Allah ya saba ma manzo. Ba za a bi wanda ya saba ma Allah da manzo ba daga cikin ulil amri. Sahabbai ne suka fita wajen gari da sunan yin tafiya wadda aka aika su don wani assignment. Sai aka naɗa masu wani sahabi a matsayin cewa wannan sahabi shine ulil amri minhum, ma'ana shine jagoransu, shine kwamandansu. Kun san a musulunci an kyamaci ku yi tafiya ku uku face sai kun sa ɗaya ya zama jagoranku. Wannan shine tsarin musulunci. Duk sanda za ku yi tafiya kun kai ɗaya, biyu, uku, to ku zaɓi wani ku ce ya yake ce babba da Allah, duk inda muka je ke za ki ba da umarni a yi kaza, kuma ke za ki tsawata a kan kaza. Saboda haka ita kuma yaya sai ta riƙe girmanta a tafi a haka. Wannan shine tsarin musulunci. Da haka manzo alaihi salam ya naɗa masu wani sahabi a matsayin jagoransu a wannan tafiya. Sahabin nan shine na ce a wannan aya yana daidai da kalmar ulil amri minkum, ma'ana jagora a cikinku.
In kun yadda da wane shugaba ne, to kuna sabka wani masauki da za ta ce, "Ke, ɗauki tsintsiya share nan," kaki ce, "Yo wulaƙanci, ko gidan mijina ma na yi shara, bare nan gurin ki zo ki ce min in shara?" Tab, ba haka ake ba. Ɗa'a ga shugabanka a irin wannan yanayi ɗa'a ne ga Allah. Ma'aiki ne ya ce, "Man ata'a amiri faqad ata'ani, wa man ata'ani faqad ata Allah." Wanda ya yi ma shugabansa biyayya ya man biyayya, wanda ya man biyayya ya ma Allah biyayya. Kenan saba ma shugaba saba ma manzo ne, saba ma manzo saba ma Allah ne. Mun gane da kyau? Wannan sahabi sai ya ce, "Ku biyo layi, kowa ya samo icce, kowa ya samo makamashi." Suka tara makamashi rigin-rigin. Ya ce, "To a banka wuta." Aka banka wuta ta kama ganga-ganga. Sai ya ce, "To ku biyo layi, kowa ya fada wutan nan." Kuna ji na da kyau? Suka ce, "Ayo, kuma kai ya haka?" Ya ce, "To ya baya ba haka ba, ai cewa aka kuman da'a." Kuna ji na da kyau? Suka ce, "Yo kai ka tuna fa, mun musulunta ne don kan mu shiga wuta. Yaushe za ka hura wuta ka ce mu shiga? Me manufan ma zuwan mu don musulunci? Ba mun shigo ba ne don gudun wuta? Wani kuma ya zo ya ce mu shiga wuta? Ba za mu bi ka ba." Wannan kisa ka ko ɗauka tatsuniya ce, tana nan cikin Sahihu Muslim, Kitabul Imara. Sahihu Muslim, littafin hadithi na biyu a inganci, Kitabul Imara, ya kawo wannan hadithin. Ya ce bayan da suka dawo gida a matsayin sun yi ma shugaban tawaye, ba su shiga wutar da ya hura ba, sai aka kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna ji na da kyau? Cewa ya hura wuta su shiga, sun ƙi shiga. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kun yi gaskiya kuma kun kyauta, da kun shiga wutan nan ba za ku hita ba har ta ƙiyama." Kuna ji na da kyau? Sannan sai ya nanata hadisin na ya ce, "Innama ta'atu fil ma'ruf." Ana biyayya ne ga abin da ya daidai da shari'a. Duk shugaban da ya ɗora ka akan abin da ya saba ma shari'a, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, innama ta'atu fil ma'ruf. Haka Annabi rahama ya gaya masu, ana yin da'a ne ga abin da ya daidai da shari'a. Saboda haka da kun yi gigi kun bi wannan shugaba kuka shiga wutan nan, to da daga nan har kun wuce har jahannama kenan. Kun gane da kyau? A wannan wa ulil amri minkum da Allah ya ce, ana ma kowace shugaba, kowane shugaba da'a. Amira ɗin nan ta Form 1, ko amira ɗin nan ta Women in Da'awa, ko amira ɗin nan ta unguwa, ko kuma shugabar mata, ta cancanci da'a in ta kira a zo, amma da izinin mai gida. Ta cancanci in ta ba da umarni a bi, amma wanda ya daidai da ba a saba ma Allah ba a ciki. Kaki ce amira ta ce in hito ko mijina bai yadda ba, za a bi amira? Sorry amira, ba za a bi ki ba anan, domin Allah ya ce a bi miji kuma ya ce ka aje, amira ta ce aje. Saboda haka ba za a saurari amira ba, za a saurari umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda wannan sahabi ya ce su shiga wuta, haka duk wanda ya gayyato ki ga barna da sunan jagora, ba kya sauraren shi, ba kya aikata abin da ya nema. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Saboda haka ta'a ga ulil amri ba wata sabuwar da'a bace da ta sha bamban da da'a ga Allah da da'a ga manzo. Sannan da'a ga ulil amri ba makauniyar da'a ake ba, ana yin ta ne daidai da koyarwar shari'a. Allah sai ya ce, wa in tanaza'tum fi shay'in, idan wani abu ya muku kai komo, kun samu kullewar kwalwa, kun rasa yaya abin yake, an yi kai komo, an yi kikikaka, shine tanaza'tum, to farudduhu ila Allah, ku ɗauki wannan abu ku maida ma Allah. Ma'ana ku tambayi Ƙur'ani ina amsa wannan matsala, war rasuli, ku je ku tambayi manzon Allah ina amsa wannan matsala. Amma nan sai ba a ce ku maida ma ulil amri ba. Allah ya ce farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhiri. Haka za ku yi in kun imani da Allah da ranar kiyama. Zalika khairun, Wa ahsanu ta'wila. Wannan shine alkhairi, alkhairi kuma shine mafi ingancin fassara mai ɗauke da ma'ana ta daidai. Ashe kenan wannan aya wata aya ce wadda ta ɗauko wani babban darasi, ta faɗi martabar Allah a matsayin al'amari duka a gare shi ake maidawa. ‘Yar uwata, da zaran an maida ma Allah, aka ce a hayaniyan nan taku Allah ya ce kaza shine hukunci, ki ce na ji, na amince, na yadda. Ba za ki ce ba, "Oh, kun je kun yi gyare-gyare don ku ce haka Allah ya ce, domin ni ce wadda za a kwara. Na san dama za a iya haka." Akwai matar da mijinta zai ja mata aya, ku saurare ni da kyau, kuna ji na? Ta ga ita ba nan ya kamata ayar ta hito ba. Ashe kai malam ne, sai yau ka san kai malam ne, da kai man ba daidai ba nan ne za ka ja aya? To ka tafi masallaci, akwai mimbari, ba a nan ake wa'azi ba. Sadaqallahu azim, amma dai ba zan saurara ba, babu ja da baya, kayi kaɗan, ina gaya maka. Wata ma hatta da sa mashi ayar, ta ce na santa, ba abin da ban sani ba, amma ba abin da zai canza. Ehe, na gaya maka, kaji. Su wannan kuskure ne babba, a ce maki Allah ya ce, ki ce ni ban yadda ba. A ce maki manzan Allah ya ce, ki ce ni za a cuta, an haɗa kai ne da malam. Akwai mai ce mana haka, an haɗa kai ne da malam ya ja man aya a cuce ni. Ba wani ƙalar Allahu ƙalar Rasul, wallahi ban yadda ba. Malam ya sukuti dan ba shi ya auro ta ba, kuma ba dama ya sa bulala. Ta hau kujerar naƙi, shaiɗan ya murza mata ƙwalwa, ta ce ba wani ƙalar lahu, ba wani ƙalar rasul, ita ba uban da zai ƙara gaya mata wani abu ya cuce ta. A haɗa ka da Allah a cuce ka, ni an gama. Ko ba a cewa? In dai na yi maku ƙage, ku yi haƙuri. Wacce ta hau kan dokin zuciya za ku ga tana wuce ma haka. Akwai wadda za ta ce in sauke min ƙur'ani za ka yi, ba zan yadda ba, kama yi haƙuri kawai. Waccan mata da nake gaya maku ranar nan cewa take, "Malam, kai fa yi haƙuri kawai, ba wata wata aya wai da za ta ratsa ni. A yadda nake ji yanzu na riga na hau network." Wai ta hau network kenan, ta zamanto yanzu kamar wani bori-bori ne ta hau, ko kuma shaidanunta sun sauka, saboda haka yanzu ta yi nisa, ba ta jin kira. Saboda haka Allah ya ce koma ma Allah yayin da abu ya yi tsanani. ‘Yar uwa, koma ma Allah yayin da abu ya yi tsanani, neman shawarar manzan Allah yayin da al'amura suka cakuɗe, to shine hankali, kuma shine abin da ya kamata mai hankali ya yi. Duk wacce ba ta neman shawara Allah da shawarar manzan Allah a matsalolinta na yau da gobe, to za ta dinga ganin matsala kuma ba ranar da za ta fita. Amma ki zamanto duk yadda kika yi hushi, duk yadda kika hau sama, da an ce Allah ma ya faɗa a ƙur'ani sura kaza aya ta kaza cewa ki yi haƙuri, za ki ce tun da Allah ya faɗa na sallama. Ina jin kun tuna Hajara, mahaifiyar Annabi Ismail, irin dogaranta da tawakkalinta da biyayyarta da mai da al'amura ga Allah. Annabi Ibrahim ya ɗauke ta da ɗan jinjirinta ya kai ta zuwa wadin gairi zi zar'in inda baitihil muharram, ya kai ta zuwa wannan kwazazzabo na inda Ka'aba take a yau. A lokacin daji ne, sai dai tsaunuka kawai, ba gida ko ɗaya, sai ciyayi, sai hakukuwa, sai kukan tsuntsaye, ko ruwa babu inda za a je a samu. Amma ya je ya kai ta, ya kai ta da jinjirinta da ɗan goron ruwa, ya aje ya tafi. Aka ce har ya kai kan tudun kwarin Safa da Marwa zai koma inda ya fito. Ina jin kun san Annabi Ibrahim an haife shi ne a ƙasar Iraki. Kun san wannan? Ya yi hijira zuwa ƙasar Sham, Falastin. Sannan ya tafi ya kai Hajara da Ismaila filin da Ka'aba take a yau. Ku ji ba nisan da kuma yadda abin ya zama triangle. In tana neman shi, jirgin sama za ta hau koya daga Falastin yanzu kafin ka kai Maka a tafiya ta doki a wancan lokacin kwana 25 ake yi kafin aje.
Amma mijinta ya keto wannan ciyayi da wannan daji da komai, ya zo ya dangwarar da ita wajen Ka'aba. Kuna ji na? Kun san me ta ce? In dai Allah ya san da abin da ka yi, to mu mun yadda Allah ba zai tozartar da mu ba. A yau duk wanda kaga yana sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, maman Annabi Ismaila yake kwaikwayo, ita ta fara yin wannan yawon neman ruwan ɗanta. A yau duk wani wanda ya sha ruwan Zamzam a duniya, albarkacin martaba ture-turen da kafafun Annabi Ismaila yake, Allah ya ɓuɓɓugar da rijiyar Zamzam, wadda tun wancan lokaci har yau bata taɓa kafewa ba. Sannan ginin Ka'aba dalilin zaman sunan kai Makka ma gaba ɗaya, dalilin haƙurin mahaifiyar Annabi Ismaila Makka gaba ɗaya ta samu. Saboda haka kun ga darajar biyayya, darajar yadda ka sallama. Kada ki ce ka yanzu da Allah in ke ce aka kai wannan daji aka yadda, ya labarin? Ta ce ba network, ba handset mai kirki a wurin da ko kayi kira ba wanda zai ji ka. Ai ni wannan halakar da ni kai kawai sawuka ka yanka ka huta. Ko ba haka za ku ce ba? Ba wani wai Allah shi azalumin bawa ne da zai, azalumin bayi ne da zai ce ka kawo ni nan. Macen yau ba za ta saurara ba, kuma ba za ta yadda ba. Ba wahayi ba, ko mala'ika Jibrilu ya ce eh zamna nan, za ta ce a'a, a canza wani abu ba dai ni ba, gara in kashe auren, in na yi zawarci na samu wani wanda zai kula da ni. Amma ta ce Allah ya ce eh, Allah ya ce eh, da sanin Allah eh, da sanin Allah eh, yi tafiyar ka, Allah ba zai tozartar da mu ba. In kin tambayi kanki, Allah ya tozartar da Hajara maman Annabi Ismail? Ba ta samu ɗaukaka da daraja da martaba ba wadda kowace mace yanzu a duniya na fatan ta samu, ko 1/50 na wannan martaban ne ba ta samu ba. Saboda haka yana daga cikin alamun sallama ma Allah, in an ce maki Allah, an ce manzon Allah, ki yi lagwab, ki yi taushi, ki sassauto komin yadda kike ta farfasa, a same ki simple, ba za ki ƙetare ba wannan martaba. Haka aka sani a asali. Amma yanzu mace ce ke ɗaukar wuƙa ta yanka miji. Mun shiga uku da zamani, in ji mata. Mace da aka santa da taushin zuciya, jiya na gaya muku, ko kaza za ta mutu a gida ba a kiran hajiya, don ba za ta iya yankawa ba. Hajiya tausayi aka santa da shi. Amma matan yau sai su ce kawai wallahi ki yanka shi ki huta. Wai ki yanka shi kamar yadda kika san ma a ce irin yanka kubewa ko kuma wani abu simple dai da ba ma komai ba, har faɗin ma kalmar dan Allah babu nauyi, ki yanka shi. Saboda haka dan Allah ba dalili ba ne mata su zamanto wai wasu irin shaidanu masu zaman kansu, kangararru, wanda suka ɗauko wani system na zamani da suka gani a cikin wani shirye-shirye na ƙarya. Wanda ke shirye-shiryen wannan fina-finan, in kuka gansu, ko zaman aure ba su yi. Ban ce dukkansu ba, amma wasu. Wadda za ta zo ta koya maki soyayya, ita ko zaman auren ba ta yi. Ta yi aurenta uku duk an kashe shi, duk ba ta iya zama ba. Amma yanzu wai ita ta zo take nuna maki yadda za ki. Ni in miji ya yi min ba daidai ba, sai ya ce ya tuba, sai ya durƙusa ya ban haƙuri. Saboda haka dai yan uwana, ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ya sa wannan ka'ida, duk wacce kaga ta bi Allah to ta yi imani da Allah ne, kuma ta yi imani da lahira. Amma wacce aka ce ma ki yi haƙuri, Allah ya ce kaza, ta ce kuma in shiru, ni za a gaya ma Allah, to wannan ba ta yi imani da Allah ba, kuma na biyu ba ta yi imani da ranar kiyama ba. Shine ka'ida aya. In kun yi imani, kamar kenan in ba ku yi imani ba to ba za a samu ku haka ba. Allah ya sa an fahimci kalaman kuma an fahimci ayar akan me take bayani. Da'a umuman, biyayya umuman, zaman lafiya duka a duniya yana samuwa ne da biyayya. In mace aka same ta mai biyayya, za ki ga darajar da Allah zai bata ba ta wasa ba ce ba. Amma duk radda mace ta zamanto ita ba za ta yi biyayya ba, to za ka ta gamu da matsaloli, ita kanta ba za ta samu walwala ba a rayuwa.
Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon yi masa biyayya, kuma abin da muka yi na kurakurai da bin san rai da hawan dokin zuciya, Allah ya yafe mana. Ban sani ba ko akwai tambayoyi na rubuce, mu cike sauran lokacin da su, kada mu shiga aya ta gaba mu kwana a daji. Nan ya fi daidai in har za mu kwana, mu kwana a nan. Akwai tambaya a rubuce, in an gama kuma inda mai ta baki ma iya haɗawa da ita. Bismillah.
Allah ya fatan Allah ya saka wa malam da alhairi, kuma Allah ya ƙara masa tsawon rayuwa da ilimi mai tarin yawa wanda za mu kwasa. Barakallahu fikum. To malam take cewa, assalamu alaikum malam, da fatan Ubangiji ya amshi ibadunmu, amin. Malam, tambaya ta ita ce, mace ce mijinta baya son ta sa hijab, ita kuma tunda ta ji wa'azi akan hijabi sai ta dinka kala-kala, amma mijinta mu baya so, sai matsala kullum faɗa. Malam, daga ƙarshe dai sai yana cewa wallahi idan ya ganta da hijabi kamar almajira yake ganinta, kuma wallahi baya sha'awanta, sai ya ji shi kamar ba namiji ba. Malam, sai ta ɗan daina sawa ɗin kwana biyu, sai suka fara neman magani saboda baya sha'awanta. Ashe wai hijabin ne ya sa mijin wannan ciwon. Daga dai da ta daina sawa ɗin, wasu sai warke. Ba ga dai warke ba, an alama dai ya samu rashin kyau. Kima ta zo.
An ji tambayar nan? Na'am? Ko akwai abin da bai hito fili ba in maimaita? An ce mace ce ta ji wa'azi, ta ɗauki hijabai ta ɗinka. Shikenan sai ya zamanto dalilin haka mijin ya nuna shi wallahi duk in ta sa hijabin nan sai ya ta ganin ta kamar sadaka yalla, kamar wata almajira. Saboda haka har ma dai abu ya kai ga ma baya sha'awanta. Abu kamar wasa ya canza ya zama rashin lafiya. Aka shiga neman magunguna nan da can, amma dai ciwo mutu kwakwai rai kwakwai, sai ci gaba yake, bai sauka ba. Daga ƙarshe dai sai aka gano ashe dai hijabi ne ciwon. Sai ta ɗan daina kuma sai ya warke. To ya kenan? Ai ina ga wannan ku zan nema ku bani amsa. Ya kenan? Na'am? ‘Yan uwa, ku gane cewa hijabi yadi ne, ba baya da bambanci da sauran tufafi, amma shaiɗan yakan zayyana ma zuciya wani abu daban. Saboda haka Allah ya tabbatar da cewa ƙyamar sha'ira daga sha'airillah matsala ce a zuciyar shi wanda abin ya shafa. Don haka duk mutumin da ya ga bai son abin da Allah ya ce, kuma bai son dokar Allah tana ɓata masa rai, so wannan mutum yana buƙatan ruƙiyya don ya kori shaiɗanin kansa. Wannan mutum yana buƙata agaji ta ɓangaren ilmantarwa ta addini. Duk yadda aka yi baya zuwa makaranta, kuma ko a masallaci aka tashi za a yi wa'azi irin wannan fita yake, bai zama. Kuma ko yana sallah yana yin ta ne kawai a ɗan ƙuƙƙuma a wuce ba tare da tana da tasiri ba. Ki yi haƙuri in mai gidanki ne, ba na aibatar da shi ba ne, amma duk mumini yana son abin da Allah ke so. Duk mumini yana son abin da Allah ke so. Kuma shin haka ne duk maza ba su son hijabi? In ma akwai wanda ba su so, ku kalle su ku gaini irin saitin tunaninsu. Kila an kawo masu wani rahoto da ya aibanta hijabi ya sanya baya so. Kuma wai wani gani yake gara ya yi talla da jikin matarsa A san ya yi aure na ku zo ku gani, auren kashe raini. Shi yasa akwai wanda na ji ya ce wai sai ya sayo jeans da T-shirt da facing cap da takalmi ɗan zamani, ya ce ma matar shi wai ta sa a je ofis don su san ya yi aure. Allah ya shirye mu. Kuma wai ya ganta cikin fasadi ya fara tuhumar daga ina fasadin ya zo. Kai fa kai ka tallata. Har dabbobi suna kishin matansu. Kyawun jikinta da surar jikinta kai kaɗai Allah ya keɓance mawa, ba na wasu ba ne. Kuma bai kamata ba hankalinka ya koma tunanin mai wasu za su ce game da iyalinka. An rubuta a ƙofar aljanna, mara kishi ko kusa kada ya zo. Saboda haka ku yi haƙuri, wasu 'yan zamanin haka Allah ya su. Su baki ɗaya ma duk abin da ya shafi ka ce Allah, to sai ransu ya ɓaci, ba su so. To amma irin wannan ke aiki ya same ki, ba sallamawa zaki ba ki ce tunda bai son hijabi bari in rinka tsiracci na abina. A umarni ne na Allah, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Sannan Allah ya ce wala yubdina zinatahun. Allah ne da kanshi ke ba su umarni, ke ba da doka a sa hijabi. To nan ba zan ce maki ba ki sa ko bai so, ki sa ko zai kamu da rashin lafiyar da zai ta suma sai kin sa. A yi haƙuri hajiya. Amma a cikin gida idan gidan sauro yake so ki sa, ki sa. Kun san gidan sauro, mosquito net? In shi ya ce yake so ki sa, baki da matsala, sa, shi ne zai gani. Amma ya ce zai talla da tsirakin cinki a waje, to nuna mashi, mai gida ka yi haƙuri, aiki shi yana da kyau. Batun in fita cikin wannan tsiracci bai yi ba. Don ko lesin nan da kuke amfani da shi na zamani, transparency, wanda ake ce ma fanɗarinka mai ma? Ban ji ba. Fanɗarinka mai ma? Ya salam. Fanɗarinka tsirara. To bai kamata ba da gaske ka yi fanɗarin ta tafi a tsirara, ko da kuna masa landin ai wata riga a ciki, shi wannan ba zafi saboda kwalliya ake sanyi. Ki gama tana ta tsiyaya cikin jikinta don zafi, amma dai ai kwalliya ce, fashion ne. Duk an huhuda shi gaba ɗayan shi, gara gidan sauro da shi inda shi kaɗai ɗin ne. So amma tun da an rufe ƙasa to da sauƙi. Amma dai a asali tsiraccin mace ba abin tallatawa ba ne. Shaiɗan kaɗai ke son a tallata tsiraccin mace. Shi kuma gani yake wannan hijabi da aka sanya kamar ya haramta masa ganin wani abu da yake son gani arha daga jikin mace, ba biyan sadaki, ba tara shaidu, ba wata hidima, ya zo zai gan shi kyauta. Wanda aka ce wanda duk bai biya sadaki ba bai kamata ya gani ba. Allah yana wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim. Matan kirki suna kiyaye tsiraccin su sai in mijinsu ne, shi ma dan ya biya sadaki. To amma yayin da mace take ganin wannan akwai matsala. Saboda haka shi wannan mai gidan ban ce a yi masa tawaye ba, amma a bi shi a hankali wajen ɗora shi a kan saiti har Allah ya taimake shi. Ku yi haƙuri mata, gudunmuwar da suka ba da ba ta wasa ba ce ba. Dan dai ku yanzu ku ban san inda take ƙullewa ba. In kina so ya kai ki Dubai, kin san duk salon da zaki sai ya kai ki Dubai. In kina so ya sai maki gida a Sokora, kin san kisisinar da zaki da irin ɗan jan hankali har sai ya sai maki. In kin ga mota ta zamani, kin san yadda zaki a sai maki. Amma in kin ga miyagun halaye a jikin shi, wai baki san yadda zaki ki raba shi da su ba. To so kike ya mutu ya ta wuta? Na'am. Wata ta ce wai ai malam ko an faɗa ba sa ji. Sai dai in baki faɗa yadda ya kamata ba. Akwai hanyoyi masu kyawu masu mahimmanci. In baki iya ba, nemi wanda suka iya su gaya maki, insha Allahu za ki ci nasara. Bare kuma ki sa Allah a ranki, so kike ya canza daga ba daidai ba ya zama daidai. Kun san Abu Talha? Na'am.
Abu Talha ya musulunta ne ta sababin matar shi. Ta ce, "Ni abin da nake so kawai ka musulunta, musuluncin ka shine sadaki na." Sai ga Abu Talha cikin mubashsharuna bil janna, tun yana duniya an ce dan aljanna ne. Waye hanya? Mace. Amma ku yanzu kun san yadda za a yi a ɓaci, ba ku san yadda za a yi a gyaru ba. Saboda haka in Allah ya baki karkataccen fanɗararren karkataccen namiji, to Allah ya baki aiki. In har za ki lallaɓi yaro har ki ɗora shi akan tarbiyya ta ƙwarai, to mijinki ya fi cancanta da dabara da salo da wayau da ɗan hanyoyi na haka haka ki ɗora shi har ya zamanto shi ne gaba. Ya ce, "Wai ke ba ma za su naɗa ki amira ba? Ni fa na ji shiru, ko in je in magana." To kin ga ya samu kenan. Saboda haka women in da'awa, aiki ya samu. Duk wacce take za ta yi da'awa, to ta yi akan mai gida farko. Idan ya gyaru, to kowa ma zai gyaru. Da haka yayin da kika bar cikin gida na cin wuta, kika kai gudunmuwa gobara a waje, to akwai matsala. Kun gane? Saboda haka mai wannan tambaya ta fahimci dabaru ne a gabanta da za ta bi na salo daban-daban har Allah ya bata nasara, kuma ta gaya ma Allah, "Allah, ka shirya man da mijina. Allah, ban da miji sai shi. Allah, ka ba shi ikon ganewa. Allah, ka karkato zuciyarsa." To wata rana ma sai kin ji yana, "Gaskiya ni ban yadda ba da hijabi yadi 3.5, ya yi kaɗan." Sai a ƙara ya sauka ƙasa, domin an ce gwargwadon tsawon hijabinki gwargwadon tsawon imaninki. In yi sama, imanin ya yi sama. Daga nan har ya ɗafe zuwa wuya. Masu wani ɗan hijabi da la yusminu wa la yughni min ju'in, kama abincin 'yan wuta. Allah ya shirye mu, ya ba mu ikon ganewa, ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Ina ga babu saura, sai mu rufe da du'a'i ko? To malam, a cike mana. Kace in akwai, to malam ya ce mai baki ta yi, in babu kuma, in babu zai tada taron gaba ɗaya. Bismillah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ku ikon biyayya ga mazajenku. Allah ya ba mazajen ikon fahimtar al'amuran addini su ɗora ku a kai. Allah ya sa rayuwarku ta auratayya ta zama sanadin samun aljannarku. Allah ya cire muku damuwar da ke damunku, ya biya muku bukatocin da kuke fata, ya ba da tarbiyya ta ƙwarai ga 'ya'yanku, ya ba da walwala ga mazajenku da samar da abin da za a ci na halas. Allah ya ƙara lafiya da ƙarin lafiya. Masu cikuna gida da asibitoci, Allah ya sauke su lafiya. Masu fama da wata cuta, Allah ya raba su lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana kurakuranmu, ya sa mu cikin ‘yantattu a watan Ramadana, ya gafarta zunubanmu, ya ba mu ikon cikawa da imani lokacin duk da ajalinmu ya taho. Allah, ka karɓa ibadar da muke gabatarwa. Allah, ka sanya wannan a ma'auninmu na lada. Allah, ka amfane mu da abin da ka sanar da mu. Allah, ka sanar da mu abin da zai amfane mu. Allah, ka ƙara mana sani mai yawa mai amfani. Allah, ka sa rayuwarmu ta zamanto sanadin samun rahama gobe ƙiyama. Allah, kakka samu mu zan cikin makamashin wutar jahan, samu cikin 'yan aljanna. Allah, ka gafarta ma mamatan mu gaba ɗaya tun daga zamanin Annabi Adam zuwa jiya. Allah ya yafe masu, ya kai haske kaburburansu. Tashin tashina cikin ƙasanmu, Allah muna roƙo ka kawo mana ɗauki, ka kau da damuwa daga rayuwanmu. Wanda ke hannun azzalumai, Allah ya kuɓutar da su. Wanda ke hannun azzalumai, Allah ya kuɓutar da su. Allah ya kuɓutar da su ba tare da samun cutuwa ba. Allah ya maido su zuwa ga iyalinsu lafiya ƙalau. Allah ya kawo mana mafita a wannan rayuwa. Malam zai cike mana da du'a'i mai salati ga Annabi.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.